Cikin ikon Allah, in Allah ya kawo mana wata dama, za ka zo ka ga Kano za a warwasa sosai sosai. Wai ba ma wai ka ce ba, tamkar za ka je yanda ake zuwa Saudiya a gano abubuwa ga su nan dai barkatai. Kaga mutum ya zo ya buɗe shagon shi, ya yi tafiyar shi lafiya lafiya. Mu ma haka Kano in Allah ya yarda.
Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Burinmu dai a gama wa'annan rantsuwa, an yi rantsuwa lafiya, an dawo kuma gashi an rantsar da 'yan majalisun jiha lafiya. To haka muna ƙara godiya wa Allah da ya kawo mu, ya nuna mana ma ranar nan.
To shin 'yan ƙaramar hukumar Birni waɗanda ke yin misali fata na gari, a shirye kake ga amsa kiransu?
Eh, insha Allahu za mu duba wannan, za mu gani. Sabida in aka ce direct takara ce, to za ka duba ka gani ka shirya ko baka shirya ba. Za mu yi ƙoƙari kuma don tun daga yanzu akwai waɗanda duk suke ta gayyatar mu ya za a yi a fito. To amma dai za mu duba mu gani. Shine lokaci kuma in yayi direct za mu ƙara yo tattaki, mu ƙara zuwa don mu sanar da al'ummar mu gaba ɗaya.
To idan Allah ya sa an kai ga nasara ko an samu dama ko da ba wannan ba, me kake so kai wa 'yan ƙaramar hukumar Birni?
Ƙaramar hukumar Birni gaskiya mun riga muna da shirye-shiryen abubuwan da za mu yi wa matasa sosai, wayanda in Allah ya yarda ya ba mu iko, duk da dai Allah ya ba mu gwamnati yanzu, mun riga mun kafa gwamnatin Kano, mun kori wa'yancan. To cikin ikon Allah mu ma akwai damar da muke jira ta zo wajenmu don mu ƙara taya gwamnatin nan ayyuka.
Wasu na cewa to daga kafa gwamnatin na kuma kun soma da rushewa mutane dukiya.
Wannan ta yaya abu ne nan a gyara ake, ta ina wasu wa aka rushewa?
Gashi nan an rushe masallacin Idi, an rushe Daula, an yi wani a Raskwas.
To ai ya kamata kai kanka ma ka ba wa kanka amsa. Yau shekara 3 ana ba su notice. Shekara 3 tun kan ma a ba da notice aka ce ka a siya. Kai kanka shaida ne. Mai girma jagora ya ce kan wanda ya sai wajen nan, kan wanda ya sai wajen, amma sabida mutanenmu suna da matsala, ba ma siya ma suka yi ba, majority haya ne. Wani mutum ɗaya ne ya mallaka wa kanshi wajen nan, filin Idi. Mutum ɗaya shi ya mallaka wa kanshi wajen nan. Ba wane ya siya, babu wani wanda zaka ɗauko. Yau sati ɗaya muna neman mutum ya kawo mana takarda wanda ya sai wajen, babu. Ko kai yanzu an kawo maka wanda ya sai wajen nan, babu. Yau sati ɗaya muna nema, har kuɗi mun saka don a kawo mana wanda ya sai shago a filin Idi, babu. Mutum ɗaya ya tattara komai da komai ya mallaka wa kanshi.
Ƙaramar hukumar ka ta Birni na cikin, ko in ce ma ita ce kan gaba a cikin ƙananan hukumomi na jihar Kano. Kuma ƙaramar hukuma ce da ta haɗa ɓangarori da dama cikin gari, yankin kewaye, wanda sun yi suna wajen sana'o'i mabambanta. Akwai wani tsare-tsare da kake da shi wajen inganta ko kuma sake zamanantar da sana'o'in da aka san cikin gari sun yi shura da shi?
Eh, gaskiya tunda abubuwa ne yanzu harka ce ta zamani, muna shirye-shirye don mu gani kowanne wane in ƙosai yake yi, ya za a yi mai modernizing ɗin harkar shi, ya dawo cewa wannan ƙosan ya yi modernizing ɗin shi, ya gyara shi komai in packet. Ka san yanzu rayuwa yanda take, ya za a yi mu gyara. Duk muna da wa'annan shirye-shiryen mu ga mun taimakawa 'yan uwanmu matasa akan wa'annan sana'o'in. Kuma banda ma wa'annan akwai ɓangaren sana'o'i mu da muka yi, insha Allahu za mu ga mun taimakawa 'yan uwanmu matasa akan sana'o'insu.
A matsayinka na matashi, akwai matasa da suke da fikira ko da mu ce da fasaha kala-kala a yankin ƙaramar hukumar Birni. Wasu za ga ɓangarori da dama sun yi fice. Za ga wasu na yin ƙere-ƙere ko zane ko wani abu makamancin haka. Idan Allah ya sa ka samu dama, akwai wani shiri da za ka yi na musamman domin waɗannan matasan?
A yanzu ma da a ce a shirye akwai list ɗin ma matasa sama da 3,000 wayanda sana'o'insu ƙere-ƙere ne, wanda ni suka samu suka bawa. Wannan kuma cikin ikon Allah kan ma mu ce yau mu mun fara, ni da kaina zan yi modernizing ɗinsu na tabbatar musu da wannan abubuwa.
An inganta musu sana'arsu, sana'arsu ta riga ta dawo intact yanda ake santa, kuma sun riga sun samu jari. Wannan ni da kaina na yi wannan abun sama da mutum 2,000 wayannan. In Allah ya yarda, cikin ikon Allah, nan da wata ɗaya, wata nan dai gaba ɗaya kwana 40 muka ware, in Allah ya yarda matasan nan za su yi rabauta dai da abubuwan da muka shirya za mu yi musu insha Allahu.
Akwai iyaye mata waɗanda kusan su ne tushe na al'umma, ana cewa in uwa ta gyaru ko dukkan al'umma ta gyaru. Idan Allah ya yi ka samu dama, me za ka yi wajen inganta rayuwar matan ƙaramar hukumar birni da kewaye?
To gaskiya mata daman su ne nan kan gaba akan tafiya. Ya za mu ga mun taimaka musu, wannan muna da shirye-shirye sosai wayanda za mu taimaka wa mata wayanda suke cikin gida. Ya za a yi wanda ma ni akwai shirin da na ɗauka tun kamun ma a ce ni na samu wani abu, tunda tsarinmu na Kwankwasiyya ya za a yi ka taimaka wa 'yan uwa haka. Za mu fara tsari na gida-gida wanda za mu ga mun kawo wa 'yan uwanmu ci gaba. Gida-gida insha Allahu, ni da kaina za mu inga bi gida-gida mu ga wane meye matsalar shi, ya meye sana'a shi, ya za a yi mu yi modernizing ɗin harka wannan baiwa Allah mu ga ta ci gaba, don gobe ko da a ce ba ma nan za ta yi alfahari da wane shi ya taɓa yi min kaza har ya ɗora ni na kai wannan. Kamar yadda jagoranmu yake faɗa a kullum, ya za a yi a taimakawa matasa.
Akwai barazana ta tsaro da ake fuskanta a wasu yankuna ko in ce wasu unguwanni na ƙaramar hukumar birni. Idan Allah ya sa ka samu dama a mataki na ƙaramar hukuma, akwai wasu abubuwa da kake sa ran za ka yi waɗanda za a magance waɗannan matsala?
To amma ni kamar yanzu ka ce min ɓangaren tsaro, tunda gwamnatin nan ni dai ta hau ban ƙara ji an yi wani abu ba. Sai ka ce min gashi ɓangare ana yi kaza, ba ka ƙara ji an yi ko ƙwacen waya ba. Ni yau tunda aka ce gwamnatin nan ta hau ni ban ƙara jin an yi ƙwacen waya ba. Ko ka ji?
Gashi har an ƙona wani adaidaita sahu ma a titin zuwa BUK ɗan kwanaki kaɗan da suka wuce.
Wannan maybe 'yan ɓangaren su ne, ka san 'yan ɓangaren su sun riga sun yi training ɗinsu da ba da tarbiyya ma gaskiya suka yi training ɗinsu ba. Majority 'yan ɓangaren Gandujiyya za ka ga na ɗaya mutum ba tarbiyya, na ɗaya mutum ya za a yi ka ajiye ya ɗauke yake. Ko da yaushe za ka ga a son zuciya suke. Amma duk wani matashi da ka gani yana ɓangaren nan namu za ka ga da abin yin shi, bai ma damu ma da abin ɗan uwan shi ba, ballantana wani na waje. Amma wannan ba a sani ba satar waya yayi me yayi, dole sai ka binkita ka ji ya dalilin me yayi ma aka yi mai wannan. Amma ni ba ni ma da labari sai yanzu.
To me za ka yi wajen samar da ko kuma in ce tabbatar da cewa abin da ita ƙaramar hukumar za ta samu idan Allah ya sa ka yi nasara bai zirare ba? Ganin cewa muna da kasuwanni da dama ana samun kuɗin shiga, amma wasu na cewa ba a gani a ƙasa. Idan Allah ya sa ka samu dama, me za ka yi ta wannan fuskar?
Yanzu akwai ɓangaren kuɗin shiga da ka ce wa matasa ko kasuwanni ya za a samu. Duk akwai tsare-tsare ne wanda kuma kowanne sai an zauna a faifai an baje maka su. Wayannan abubuwan in muka ce yanzu za mu yi wayannan tsare-tsaren za mu iya kwana 2 ana yin wannan abu. Amma cikin ikon Allah, cikin ikon Allah, in Allah ya kawo mana wata dama za ka zo ka ga Kano za a warwasa sosai. Sosai, wai ba ma wai ka ce ba, tamkar za ka je yanda ake zuwa Saudiya a gano abubuwa ga su nan dai barkatai. Ka ga mutum ya zo ya buɗe shagon shi ya yi tafiyar shi lafiya lafiya. Mu ma haka Kano in Allah ya yarda a kwana 100 Abba za ta koma insha Allahu.
To a ƙarshe me za ka faɗa wa al'ummar ƙaramar hukumar birni da kuma al'ummar Kano baki ɗaya?
Ni al'ummar ƙaramar hukumar birni sai dai ƙarin godiya da son barka a bisa korar wannan gwamnatin da suka yi.